Gamayyar ƙungiyoyin al'ummar Arewa ƙungiya ce da ta yi fice wajen kare muradun yankin Arewa a ɓangarora daban-daban. Shugabannin ƙungiyar sun dai zo jihar Zamfara don jajantawa gwamnati da al'ummar jihar bisa harin da 'yan bindiga suka kai kwanan nan a Jami'ar Tarayya ta Gusau, inda suka yi awon gaba da tarin ɗalibai mata. Jagoran ƙungiyar sun dai wata ganawa ta sirri da wasu manyan jami'an gwamnatin jihar Zamfara kan wannan batu, inda daga bisani suka fitar da wani jawabin bayan taro.
Recommendation number one, CNG. Ba wannan jami'a ba, ba al'ummar Zamfara kaɗai ba, ba arewacin Najeriya kaɗai ba, amma duniya gabaki ɗaya. In the belief that an injury to one is an injury to all.
Ƙungiyar to sai dai ta bayyana alhininta matuƙa kan takun saƙa da ta lura yanzu haka ana yi tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya game da matsalar tsaro, lamarin da ta ce yana da matuƙar lahani ga al'ummar wannan jiha.
Madaman ya kasance da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ba su zo a feji guda ba domin su magance wannan illar rashin tsaro a jihar Zamfara, ba su za su sha wahala ba, amma al'ummar da ke jihar Zamfara su ne za su ci gaba da shan wahala.
Shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Muktar Muhammad Lugga, wanda ya karɓi tawagar a madadin gwamna Dauda Lawal, ya jinjina musu bisa ziyarar tare da ba da tabbacin cewar gwamnatin jiha za ta ci gaba da yin iyayenta da manufar kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro a wannan jiha.
Babban hanya da za a bi wadda ta fi kowace sauƙi na samun nasara ga wannan 'yan ta'adda ko kuma kai ƙarshen wannan ta'addanci shine duk wani wanda yake yi saboda Allah, yake yi saboda wannan yanki namu, to ya zo a zauna bisa tebur a haɗa hannu saboda a samu alƙibla guda ɗaya. Amma dai ƙarshen magana shine cewa batun sulhu mu jiha ba mu ciki.
An dai shata jami'an gamayyar ƙungiyoyin kare muradun Arewar za ta gana da wasu sauran muhimman masu ruwa da tsaki kan batun tsaro kafin su bar wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.